Ba wuta ba ce?
Sai a kunna fanka.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، رسول الإنسانية ومعلمها، المتمم لمكارم الأخلاق، المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وشفينا محمد وعلى آله وصحبه ينابيع العلوم والحكم، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 9 ga watan Ramadana, Hijiriya 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan Maris na miladiyan Annabi Isa, shekara ta 2025, a wannan zawiya ta Tijjaniya da ke Kwarin Dangoma, Tudun Jukun Zaria, za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, insha Allahu, a inda muka tsaya a cikin Suratul Baqara, a aya ta 252. Insha Allahu za mu tashi yau akan aya ta 253 a faɗin Allah, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
تلك الرسل.
وآتينا
تلك الرسل.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
بعضهم فتحا.
بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
نعم.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
نعم.
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Kaga waɗannan manzannin nan ga su nan, faddalna ba'dahum ala ba'd. Ga manzanni nan mun, wato, mun fifita sashin su akan sashi. Minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana da shi, wa rafa'a ba'dahum darajat. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka wato sashin su akan sashi, wato ya girmama a wasu su ko wanin su akan dukkanin sauran da wasu darajoji. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, Allah ya ce ko muka bawa Isa ɗan Maryamu, Annabi Isa, muka bashi bayyinati, wato bayyanannun hujjoji da ayoyi. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma muka karfafe shi da ruhul qudus, wato ruhi mai tsarki, mala'ika Jibril.
Walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim. Allah ya ce da Allah ya so, da ya ga dama, to da waɗanda suka zo ga bayan su ɗin nan, wannan annabawa waɗanda suka zo tsakakkanin ko bayan waɗannan annabawan, to da ba su yi yaƙi junansu ba, da ba su yi kakkashe junansu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, faminhum man amana wa minhum man kafar. Walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Allah ya ce bayan da ya so da waɗanda suka zo bayan su da ba su kashe junayensu ba, junansu ba, bayan da bayyinat, bayyanannun ayoyi da hujjoji suka zo musu daga wajen Ubangiji. Walakin ikhtalafu, sai dai Allah ya ce sai dai sun yi wato sun sassaba, sun samu saɓani tsakaninsu wanda ya dawo har suka dinga wannan kashe junansu ba'dhum ɗin nan. Allah ya ce fa minhum man amana, daga cikin su akwai waɗanda suka yi imani, wato suka dawwama akan imanin da annabawan suka ba su akai. Wa minhum man kafar, daga cikin su akwai waɗanda suka kafurta bayan tafiyan waɗannan annabawan. Allah ya ce walau sha Allahu ya Rasulullahi, da Allah ya so, da ya ga dama, ya nufi hakan, maktatalu, wallahi da ba su kashe junayensu ba, da ba su yaƙi junansu ba. Ya ce walakin Allah ya fa'alu ma yurid, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala yana aikata abin da ya so. Allah yana yin yadda ya so, shi ke yin yadda ya so. A wannan ayar mun ji a ayar da ta gabata Allah ya faɗa mana yake cewa tilka ayatul lahi natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin. Da Allah ya gaya ma annabi ga ayoyin Allah nan da wato da ayoyi da waɗannan kissoshin da Allah subhanahu wataala yake karanta maka ya Rasulullahi, wanda suke da gaskiya da suke nuna cewa lalle kai annabi ne, in ba annabi ba mursali ba wanda zai samu wannan. Allah sai ya ce wa innaka laminal mursalin, tabbas kana cikin manzanni, kana cikin wato annabawan Allah waɗanda Allah ya aiko. Kamar Allah subhanahu wata'ala ya nuna maka bambancin manzon Allah, ana gama cewa wa innaka laminal mursalina, tabbas kana cikin aikakkun manzanni. Ba yana ciki ba shikenan an bashi jumlatan ba, an haɗe shi cikin su ba. To zai a ƙara bayyana maka, ana son a fito maka da manzon Allah, a nuna maka shi wane ne a cikin su din. Yana cikin su, an nace a ai ɗaya ne daga cikin su wane. In na ce yanzu na ce wane wannan ɗaya ne daga cikin ɗalibanmu na makaranta kaza. Eh, shi ba wani bamban, bai da wani bambanci ai, kawai shi ma ɗaya ne daga cikin su. Amma sai na zo na ce maka amma shi ne ya fi kowa ƙwazo, ko kuma shi ne wanda ya ci kyautar ɗalibin da ya fi kowa ƙoƙari a shekarar kaza. Kun ga na fayyace shi daga cikinsu, yana cikinsu, amma kuma na nuna maka ya fi su. To sai Allah ya sauri ya ce maka tilkar rusul, ga manzannin nan, kaga waɗannan manzanni da Allah ya irgo a baya, dukkanin waɗannan gaba ɗayansu da sauran ma duka waɗanda Allah ya kawo labarin su alkur'ani, Allah ya ce faddalna ba'dhum ala ba'd. Wannan manzannin da muka ce muku wa innaka laminal mursalina ya rasulullahi, tabbas kana cikin aikakkun manzanni. To wannan mutane ku ji fa, tilkar rusulu, amma fa wannan manzannin nan faddalna ba'dhum ala ba'd. Allah ya ce mun fifita sashin su akan sashi, dan kar ku ɗauka annabi daidai yake da sauran duka. A'a, mun fa fifita sauran akan sauran. Ana fara nuna maka tunda an ce annabi na cikin su, to fa an yi sauri aka ce maka a'a, amma fa mun fifita sauran akan sauran. A nuna maka wani daraja da falala da fifiko na manzon Allah. Sai Allah ya ce a minhum man kallama Allah. Kai daga cikin fifikon ma ga wani wanda muka yi ma wani babban wato fifiko, muka bashi wani babban alama na daraja na ɗaukaka ta hanyar yin magana da shi, shine Allah ya ce minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya magana da shi. Waye Allah ya magana da shi? Annabi Musa ake magana a nan, kalimullah. Musa kalimullah, mai zance da Ubangiji. Falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka faqla ana alayka innaka bil wadi al muqaddas wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana Fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Gashi nan dai zuwa ƙarshe. Ashe Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da annabinsa Annabi Musa. Za mu zo mu ji Muhammadu Rasulullah. Shi duk abin da aka ba wa sauran sai da aka ba shi aka ninka ma nashi ya fi nasu. Amma sunan malamai sun ce an fayyace su ne da ambato shi Annabi Musa da Isa a wannan ayar kamar yadda muke ji. Saboda waɗannan ayoyin nasu manya-manya ne, a nuna maka iya girman abin da aka ba mutum na mu'jiza ko na wata alama ko aya, iya yanda abin ke nuna girman wannan annabin. Saboda a kai maka ƙarshe matuka wajen manzon Allah, nan shimfiɗa ake yi, za a kai wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya magana da shi. Annabi Musa Allah ya magana da shi a Turu Sina, da ya zo ya taho da iyalansa bayan kisan nan nashi mai tsawo, da ya ɗebo iyalansa ya dawo bayan ya yi kiwon a shekaru don a aura masa. Aka zo ya taho, an ce ana sanyi, ya zo ya je ya ce to ya ga alaman wuta. Duka dai kissa ce mai tsawo ne. Yana zuwa wajen Allah ya kira shi, ya Musa inni ana rabbuka faqla ana alayka. Ya kai Musa, hakika ni ne Ubangijinka, ka cire waɗannan takalman da ke jikinka. Shi da ya je zai gana da Allah a nan duniya ne a wani guri mai tsarki, innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Amma annabi da ya tashi zuwa sama, saman al'arshi aka kira shi. A can Allah subhanahu wa ta'ala a fadar Ubangiji Allah ya gana da manzon Allah kuma da takalminsa a jikinsa. Shi yasa wani mai waƙa yake cewa annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan fa takalmin a nan duniya ne a wani guri da aka ɗaukaka, amma shi fa a can ne fa gaba ɗaya. Amma aka ce masa, ya ce ma zai cire saboda ladabi. Mun ji wannan ladabin na manzon Allah wanda aka ce in ya zo ma ba ga cire takalmi ba, a'a, shi in ya zo guri ma aka zauna, idan tahabi il majlisu, idan tahabi qaumin ne ko jalasa haythu tahabi il majlisu. Karatunmu na sati uku huɗu da suka wuce na littafin Mu'jizatul Rasul da muke yi na mako mako a can masallaci, yake cewa idan annabi ya zo wani guri, ya zo cikin jama'a, in guri ya kare annabi inda ya cike nan yake zama, baya cewa sai ya tsallake mutane ya je ya zauna wani guri nan kawai saboda tawazu, balle ya je fadan Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai zai cire. Allah ya ce ina tako ka taho ya Rasulullahi. To shi Annabi Musa Allah ya yi magana da shi a wannan yanayin sai da ya cire takalmi, kuma da za a yi magana da shi sai da ya nema ganin ana magana da shi, gani nake magana nake nufi, sai da ya nema ya gani, kuma aka gaya masa ba zai iya gani ba. Rabbi arini anzur ilaika, Allah ya ce maka, Allah ya ce masa lan tarani, kai ba za ka taba gani na ba, za ka gani ba a nan duniya Musa alaihi salam. Walakin انظر ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbahu liljabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Kawai Allah tajalli yayi kawai a cikin dutse, sai gashi Annabi Musa ya sume kawai bai san inda yake ba. Wani wato tajallin Ubangiji dan kaɗan dan wana wato wani alama kawai aka yi masa a cikin dutse, dutsen ma ya tagargaje. Wani malamin mu ya ce mana ya je har wajen, har yanzu in ka je kai ka san an yi kulikulin kubura a wajen. Amma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yana kishigide, sai ga mala'ika Jibril ya sauko ya ce masa ai Allah yana son ganin ka, tashi mu sallallahu alaihi wasallam, ka shirya, Allah yana kiran ka ya zo ya gana da kai a cikin samawati sallallahu alaihi wasallam. Ai malam fifikon daban ne, annabin mu daban yake sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Allah ya ce minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya zance da shi. To zancen da Annabi Musa yake, amma shi ma tun a nan mu wuce lamarin sa, zancen shi ma Allah ya da annabi. Fa kana kama qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Ko shi abin da aka gaya masa ma ba a faɗa mana musamman aka yi ba, kawai ka sai in sirri ya sirri, in ina ba da labari, eh mun haɗu da shi muka ɗan yi magana kan wani abu, in ma mutum ya neme ya ji za a ce ma wani abu ne kawai, ba kai baka kai ka sirrin tsakaninmu da wani ba.
Ba hurumin ka ba ne. To duk bayi gaba ɗaya ku saurara, wannan ba hurumin ku ba ne, sirri ne tsakanin masoyi da masoyi, Ubangiji da bawansa da yake so. Dan haka ba sai kun ji ba, ba sai kun ji ba. Fa auha ila abdihi ma auha. Sallallahu alaihi wasallam. Sai dai shi abin da aka ce aka bashi umarnin ya isar, ya zo ya isar mana, ya faɗa mana. Amma dai a gaya mana ai ga Allah ya ce fasa sirrin, ya ce ai ga abin da nace masa, ga an kiya faɗa muku, ba ku kai ba. Sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Allah ya ce minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya magana da shi, wa rafa'a ba'dhum darajat. Allah ya ce kuma wato kuma ya ɗaukaki wato darajar sashin su akan sashi da wasu darajoji. Malamai suka yi ittifaki a nan cewa annabi ake nufi, amma saboda wani ɗabi'a na manzon Allah sai ba a bari ba. Waye a bakin wa muka je alqur'ani? A bakin manzon Allah. To sai kada ya ce ni, kada ya ce ni kuma Allah ya ɗaukake ni da wasu darajoji masu yawa akan sauran. Sai Allah sai aka kawo abun aka yi idmari kawai, aka kawo abun a rufe kawai a dunkule. Warafa ba'dahum darajat, sai ya ɗaukaki wasu su. Kamar mutum ne yanzu, duk mutumin da ya kai in dai karimi ne da gaske, ba za ka ji ya zo ya ce in yana ba da labarin wani abu, in dai ya san tawazu'u, yana bin sunnan manzon Allah da gaske, yana son annabi, yana son koyi da manzon Allah, in malami ne, in mai kuɗi, in wani abu, ba zai zo ba, ba zai zo ya ce maka misali in an yi wani alkhairi, in yana faɗa zai ce da su wane ne, da su wane ne, da wasu mutane suka yi shi haka. Yana nufin shi ba zai faɗa kan shi ba. Ko kuma idan yayi abu sai ya ce eh, wani bawan Allah ne kaza kawai. Ba zai zo ya ce ni ne kaza ba, in dai labari yake ba da bayani. Don wani zai haka, ina ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda a wajen shi aka koya. To shine warafa'a ba'dhum darajat, suka ce to Allah ya ɗaukaki manzon Allah akan sauran gaba ɗaya da darajoji. Annabi duk abin da zaka faɗa wa sauran, to Allah ya ninninka masa, ko menene, ko ma me. Wato idan za a buɗa ma karatu a wannan, duk annabin da ka ɗauka ɗaya bayan ɗaya, sai ka ga duk abin da aka bashi, to an ninka wa manzon Allah wannan abin, ninninkawa aka yi. Annabi Suleimanu, daga cikin manya-manyan abubuwan da Allah ya bashi shine tashirin iska da aka yi masa. Iska aka hore masa take ɗaukansa kawai ta tafi da su ko ina. To mu yanzu annabin ma bai cikin mu, amma gashi na hore mana iskan. Jirgin sama menene, ba iska kake tafiya ba? Annabi, mutanen Annabi Muhammadu ma an ba su wannan mu'jizar, wannan abin nan din na alfarman annabi, an ba su wannan abin da aka ba wa Annabi Suleiman alaihi salam. Tun a nan an gama. To haka dai in zaka dinga kirgo abubuwa, mu'jizozi da falaloli, ka duba Alqur'ani malam, shine mu'jiza mafi girma na manzon Allah. Shekara dubu na ɗaruruwa, amma har yanzu malam ko wasali ba a isa a canza a ciki ba. Kai ka san wani irin abun, ka taba tsayawa kai nazari kuwa? Baka taba tunanin cewa kai wai duk makircin nan na kafurai ba za su dan iya dan canza Qur'anin nan ba ne, su dan sa mana wani abun da ba za a iya, wanda zai kawo fitina? Amma ina, ai Allah ya yi rantsuwa a ciki: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce hakika tabbas wallahi mu muka saukar da wannan abin tunatarwan, wannan tunatarwan Alqur'ani mu muka saukar da shi, wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce wallahi mu ɗin nan za mu kiyaye wannan littafin, wannan Alqur'ani. Allah ya rantsuwa akan kiyaye Alqur'ani, shi yasa baka isa ba ne kawai. In yau da zaka kashe duk wani ma'addaci a Alqur'ani, da zaka kona duk wani Alqur'ani na duniya, za a rufe mutane, za a samu wasu kawai wani aka kwanaki kawai za a bashi zai rubuce ta duka aka a kansa, ko wasali ba zai bata ba. An ce a Taura daga cikin mu'ujizozi na manzon Allah, wannan mu'ujizar da tafi kowace a cikin mu'ujizozin manzon Allah wanda yake Alqur'ani, za ka ga yanzu ɗan shekara, ɗan shekaru kaɗan an haddace shi.
Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, Allah ya sawwaka. Amma Attaura an ce gaba ɗaya mutum huɗu ne kawai suka haddace Attaura gaba ɗaya. Su ma manya ne fa, zaɓaɓɓu ne fa, fitattu ne. In ka ji sunayensu, kowanne yana da wani abun a zo a gani a faɗa a cikin tarihi, yana da wani nau'i na wilaya. Amma Alƙur'ani fa gashi nan kowa Allah subhanahu wataala ya sawwaka. Wannan shi ma wani mu'jiza ne na kiyaye Alƙur'ani. Shi yasa idan aya ɗaya ka haddace, ka gode Allah. In sura ɗaya, shi yasa aka ce iya yawan haddanka iya ƙara kusancinka ga Ubangiji. Duk sanda ka haddace aya ɗaya, albishirinka, albishirinki, ya ke ɗaliba, ya kai ɗalibi mai ƙoƙarin haddan Alƙur'ani, duk aya ɗaya ka haddace wani ƙofa ne ka buɗe tsakaninka da Allah na ƙarin kusanci. To akwai kuma akasin, shi ma akasin ne, ba a gane ba. Idan ka manta aya ɗaya, kamar ka rufe ƙofa ne na kusanci tsakaninka da Allah. Ke yasa suke tsoratarwa, gwara wanda bai haddace Qur'ani ba ya fi sauƙi akan wanda ya bari ya haddace ya bari ta gudu. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu. Dan haka mu dage mu zama cikin sojojin da Allah ya hore wa, wato ya horar da su, ya ajiye su don kiyaye littafinsa ta kowane hanya, ta hanyar haddace shi, ta hanyar wato sanya yara su haddace shi. In baka haddace ba, sa ɗanka ya haddace, ta hanyar ƙoƙarin karantar da shi, ta hanyar taimakawa masu ƙoƙarin karantar da shi ko karatun shi, ta hanyar raya makarantun da za a karantar da shi, ta hanyar raya masallatan da za a karantar da shi. Hanyoyi mabambanta malam, kowa da irin yadda zai iya ba da gudunmuwarsa. Kakka bari da matsayinka na musulmi mumini a ce kai baka ba da gudunmuwa ta ko'ina, ka yi hasara. Allah ya kare mu. Da haka Allah ya ɗaukaki annabi da darajoji kala-kala, saboda shi annabi habibullahi ne sallallahu alaihi wasallam, masoyin Allah ne. Duk wani makami, kalimullahi, Khalilullahi, ruhullahi, duk irin waɗannan abubuwan ka gama sawa ba su kai habibu ba. Masoyi shine tikewa a wajen matsayi. Soyayya ita take sa mutum ya yi abin da ma ba hankali bai yi tunanin za a iya yi ba. To shi annabi sansa Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, Allah ya ce muka ba mu Annabi Musa, annabi Isa dan Maryam bayyinat, muka ba shi bayyanannun ayoyi. Allah ya ba shi ayoyi da hujjoji, alamomi bayyanannu wanda ba su koyuwa, sun fi rana bayyana ga duk wanda ya ga daman imani ya kalla ya gani ya imani ya yadda a zamaninsa. Isa bin Maryam an ce shi yana daga cikin, shi ne za ku lura cewa yana daga cikin waɗanda Allah ya faɗi sunansu ƙarara har da sunan mahaifiya, saboda a nuna maka kala irinsa tilo ne a irin tsarin wasu abubuwan da Allah ya masa. Amma a sauran abubuwa da yawa sai ka ji Allah yana kawo kawai zamiri yake badawa, bai cewa wane wane, saboda Allah ba sunayen wane ba ne ko wane ne ake son mu koya ba, a'a, ba damuwan wane ba ne ko wane ba. Shi yasa kai ma kai hatta a rayuwa ma yau da gobe suka ce great minds discuss menene ideas, suka ce average minds discuss events, suka ce poor minds discuss people, suka ce wai kwakwalen da suke da girma, wato kwakwalen da suke manyan kwakwale, babban kai, waɗanda suke da manyan kai na ma'ana ba na hissan ba, ba irin nawa ba, ba wai a girman bukatan ba, a'a, ana nufin kwanya, wanda suke da kwanya irin wanda ake so na tunani wanda zai kawo ci gaba. Kullum in ka gansu ƙoƙarin magana suke akan, ko taruwa suke suna magana ne akan wani ci gaba, idea. Wani mai hikima ya wannan magana ne, suna magana ne kan idea, me zai kawo anguwan nan ci gaba? Wane da wane, kira su mai anguwa da baban wane da wane mu zauna, wai anguwan nan menene abin da zai kawo mana ci gaba? Garin nan me zai kawo ci gaba? Shagon nan ya za a yi mu bunƙasa shi? Addinin nan, yaran nan namu ya za mu ƙara gyara tarbiyyarsu? To abin da suke tattaunawa kenan. Matsalar kaza da ake fama da shi, ko matsalar da mutane kaza suke fama da shi, ya za mu magance musu? Rashin jahilcin nan da ya yawa cikin matasanmu da Matanmu ba sa karatu da sauransu, ya za a yi mu buɗe makarantu, ya za a yi mu kaza? Irin tunaninsu kenan. Su kuwa hankulan da suke tsaka-tsaki, su ba wato can ƙasa ba, kuma ba su kai darajar waɗannan hankulan ba, su kuma su ne wanda suke magana akan events, occasions, biki kaza, ai rana wasu abubuwa dai na wanda zai zo wanda ba wani abu ba ne wanda za a yi ne a wuce kawai, dan biki ko wani dan taro dai ko wani abin da za a ci a sha kawai dai a wuce shikenan. Irin abubuwan da za su yi ta tattauna kenan. Na kai rashin sa'a ma sai su ta tattauna irin wannan na zunubi, faci kaza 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 kaza. In ka samu kanka a nan, kai ta'awizi, ka falle daga wannan wajen ka gudu. Ba dai ba mazauni ba ne mai kyau ba, ka gyara. Na ƙarshe mafi muni su ne waɗanda suke magana kan mutane. Su ne su discussing ɗinsu kullum kawai people ne. A'a, shi yasa ƴan uwa mata ko iyaye mata ko yayu da kanne, ku yi haƙuri, ana yawan samun ku a wannan level din. Duk inda aka zauna, kai kun ji abin da wacce take ta ce, ai wacce wallahi kaza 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 kaza, kun ga wani kaza kaza, sai ai ta magana akan haka. To hatta mazan yanzu ana samu, zai ga an zauna majalisa kawai ai maganan wane kawai ake yi da wane da wane. Ai ana kawo ma maganan wane, ka wadda maganar kawai ka ci ko cikin ka basar kawai, ka ci gaba da kawo wani abu, kan ka ɗibi zunubi a banza, ka bata wa kanka lokaci. To su Allah in ya tashi, duk in yana magana Alkur'ani, bai magana kan wane ko wane ko wane, sai da wani dalili zai sa ambaci wane bizati. Sai dai ka ji an ce maka iz qala lahum nabiyuhum, iz qala lahum menene wane wane, sai dai ka ji aukan ladhi marra ala qaryat. Haka dai zaka dinga ji irin wannan. Allah kawai domirin zai kawo, sai ya kawo maka abin da ya faru. Aikin ake son ka koya na mai kyau, mummunan ka ci ka bari. Shi yasa amma shi da yake akwai wasu ayoyi da ake son a nuna maka akai, sai aka ambata, aka faɗa maka cewa Allah ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, muka ba wa Isa dan Maryam bayyinatin, wato wasu bayyanannun ayoyi da hujjoji. Malamai suka ce waɗannan daga cikin abubuwan da Allah ya bashi bayyanannu su ne da yake cewa a can, gashi nan dai gurare da yawa, wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni menene Anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakuna tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatin lakum in kuntum tu'minun.
أخلق لكم من الطين.
Yake cewa daga cikin ayoyin da Allah ya bashi shine Allah ya sanar da shi, Allah ya bashi dama yana tayar da gawa da izinin Ubangiji. Allah ya bashi dama sai ya kera anni akhluqu lakum min at-tin ka hayati at-tayr fa anfukhu fihi fa yakuna tayran bi idhnillah. Sai ya ɗauko, ya ɗebo tabo, ya dan hada kamar tsuntsu haka, kamar dan tantabara haka, ya dan abin nan, sai ya hura a ciki kawai, sai ya rai, sai aga ya tashi. Aya ce bayyananniya. Allah ya bashi duk waɗannan ayoyin da waɗannan alamomin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Kai tun haihuwarsa ma wani irin aya ne bayyananne ga masu hankali. Aka haife shi babu uba sai uwa. Gahi can menene, fattakhadhat min dunihi ma hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya. Yace mata mene? Qalat qala inni Abdullah innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya.
قال إنما أنا
A haka a haka dai kawai fita ta yi baiwa Allah kawai. Rana ɗaya kawai aka same ta da ciki kawai. Allah ya kuma ta da mala'ika. Duk wannan shi ma kissa ne mai tsawo. Allah ya kaddara kawai cikin ya abin nan kawai ƙasa ya ɗiba a wani ƙaulin ya hura kawai sai ga ciki ya samu ya tafi. An ce kafin ta yi taku 9 kawai wata ya kai 9, wata 9. Ta fara ta fara ta fara ya laita ni mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Tace kai tuna da ma na mutu kafin yau kawai in zama a manta da ni.
Da wannan abun kunya da ya same ni, ya za in kare kaina? Kowa ya san ni mutuniyar kirki, bauta tun ina karama a sa ni a ɗaki masallaci a wajen bauta, sabida mahaifiyata, sabida iyayena sun ba da ni kyauta hidima ga addinin Allah tun ina ciki. Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran ko fataqabbal minni. To duka dai irin wannan baiwa Allah kawai ana ganin ta ƙarshen wato tahara, ƙarshen zama wato tsarki da kamun kai, kawai sai aka same ta rana ɗaya kawai ta yi ciki, kuma babu ba uba. Kaga ko ƙalubale ya ganta, ma abin nan jarabawan ta babba ne. Haka aka zo dai har Allah subhanahu wataala ya zo har aka zo aka haife shi. To tun haihuwarsa ma wani aya ne babba. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma muka karfafe shi bi ruhil qudus. Ruhul qudus shine mala'ika Jibril alaihi salam, tsarkakakken ruhi, shine wanda gayi can annabi ma ya kira shi da haka misdaki. Zaka ga inda Hassan bin Sabit ya zo yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanda kafirai suka yi ta masa waƙa na zango, suna zagin musulunci, suna faɗin munanan abubuwa kan manzon Allah. Hassan bin Sabit ya ce, Hassan bin Sabit mawakin manzon Allah ya ce, zan wake ka, zan wanke ka. Annabi ya ce, a tahduhum wa ana minhu, ya za a kai musu waƙa ka zambace su bayan tsatsan mu ɗaya da wasu su? Ya ce, ai zan tsame ka daga cikin, kamar yadda ake tsamo, ake zare gashi daga cikin gari ko kamu. In dai ka sani, in aka sa gashi, in ka hango ɗan gashi, silin gashi cikin kamu, ka tambayi mata, ko gari, in ka dawo shi fita yake yi, ko ɗan alama ba zai, ko ɗan kaɗan ba zai shiga cikin shi ba. To ya ce zan zare ka daga cikin su, su kuma in musu daidai wa daida. Shine ya ce to ka je kai musu wa ruhul qudus ma aka, ka je Allah ya taimake ka, wato ka je mala'ika Jibril na tare da kai da taimakonka, ba wanda zai taba ka da cuta ko ya iya cutar da kai cikin kafirai. Ka je kai ta zamban su kawai, ka mai musu da rabbi. Za ka je yana waƙoƙi, inna zawahiba bi fihirin wa ikwatun qad bayyanu sunanin linnasi tuttaba'u yarda biha kullu man kana sariratuhu taqwa ilahi wa bil amri alladhi sharahu. A can dai yake yaban annabi, yake faɗan abubuwa akan manzon Allah. Shine ya zo duk da wannan baitin ana wasu na danganta shi ga Sayyidatuna Aisha, wasu na danganta shi da Sayyidina Hassan, inda yake cewa misluka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u, sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk yabo ne kaɗan daga cikin abin nan ɗin Hassan bin Sabit kenan. To annabi ya gaya masa cewa ruhul qudus ma aka, ruhul qudus ma aka, ka je kai kawai ruhul qudus, tsarkakakken ruhi, mala'ika Jibrilu kakkarfa yana tare da kai. Dan haka Allah ya ce shi ma annabi Isa mun karfafe shi da ruhul qudus. Haka Allah ya sanya shi tare da shi, yayi ta masa wato hidima, yana wato kulawa da shi, har sai da ta kai ga ranar da aka zo za a kashe shi, sashi a jikin salib ɗin nan, a cross, za su crucify din shi. Allah ya ɗauke shi, yasa annabi da mala'ika Jibril ya ɗauke shi. Shine suke cewa wa qawluhum inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Da Yahudawa banu Isra'ila suka ce ai mu muka kashe Masihi Isa, Isa dan Maryam, mu kashe shi, mu muka rataye shi. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu bar rafa'ahu Allah ilayhi. Allah ya ce ba su kashe shi ba, ba su rataye shi ba, ba su soke shi ba. Allah ya ce ya ɗaukake shi ne, ya ɗaga kayansa ne, an yi sama da shi. Kun san da suka zo wannan cross ɗin da kuke gani a abokan zaman mu kiristoci da shi, za ku gansu a tunaninsu annabi Isa ne aka rataye a wannan abun aka kashe. Allah ya ce ina, ba haka ba ne sam, shubbiha lahu. Shi munafikin da ya je ya ziga shi ne, ana zuwa sai Allah ya ɗauki fuskansa ya sa masa kawai, aka ɗauke shi aka sa musu.
A kawai suka gan shi, a gashi nan, gashi nan, yana ba ni ba ne ba, suka tuna munafiki kai ne, suka kashe shi, ko Allah ya ɗauke kayansa. To shine Allah ya karfafe shi da Ruhul Qudus kenan. Walau sha Allah, Allah ya ce da ya ga dama, da Allah ya so, maktatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Yace to da waɗanda suka zo bayan waɗannan annabawan, waɗannan annabawan da suka zo, kowanne in ya zo sai ya faɗa musu abauta wa Allah ɗaya, kada a yi shirka da shi, ai kaza, ai kaza. Duk in ya gama yana tafiya sai su bauɗe su bar hanya. Allah ya ce to da ya so maktatala alladhina min ba'dihim, Allah da ya so da waɗanda suka zo bayan su da ba su kakkashe junansu ba, sun sasabawa wato ayoyin Allah ba da hanyar Allah ba, sun dinga yin fasadi a doron ƙasa ba. Allah ya ce min ba'di ma ja'atumul bayyinati, bayan da wato bayyananun ayoyi suka zo musu, bayan da manzanni suka riga suka zo musu, suka bayyana musu ayoyi bayyanannu da hujjoji na hankali wanda dole mutum ya san wannan manzo ne da gaske. Allah ya ce to da ya ga dama ba da ba su yi kakkashe junansu ba bayan da ayoyi suka zo musu. Walakin ikhtalafu, Allah ya ce sai dai sun sassaba, sun saba wa hanyoyin manzannin da suka zo bayan su. Da annabi ya tafi sai su saba wa hanyar annabin, su bauɗe, su bar wato fitra, su ci gaba da barna har sai an ƙara aiko wani. Allah ya ce amma hakan ya faru ne da iradan Ubangiji. Allah da ya so, ai ya gaya mana da ya so da hakan ba zai faru ba. To cikin kaddararsa hakan zai faru. Sai ya ce mana faminhum man amana, daga cikin su hakika akwai waɗanda suka yi imani, ba duka ne. A nan malamai suka ce imani wato akwai waɗanda suka tabbata akan imanin da suke kai, wanda annabawan suka basu akai. Wa minhum man kafar, Allah ya ce daga cikin su akwai wanda ya kafirta, waɗanda suka kafirce, wato waɗanda suka canza abinda annabawan suka basu akai kenan. Allah ya ce walau sha Allahu, hakika da Allah ya so, maktatalu, wallahi da ba su kakkashe junansu ba, da ba su yaƙi junansu ba akan wato sun samu sabanin da ya kai har su dinga fasadi a doron ƙasa ba. Allah ya ce walakin Allah ya fa'alu ma yurid. Allah ya ce sai dai Ubangiji yana aikata abin da ya so ne, Ubangiji yana yin abin da ya so. Duk abin da Allah ya so shi ke faruwa, abin da Allah ya ga dama shi ke faruwa. Abin nufi a nan, tunda ana magana kan imani ne da kafirci da bauɗewa da tabbata kan gaskiya da canzawa bayan imani da kuma tabbata kan imani bayan tafiyan annabawa, sai Allah ya ce walakin Allah ya fa'alu ma yurid, wato Allah yana aikata abin da ya ga dama, shi ke datar da wanda ya so ya shiryu sai ya tabbatar da shi kan imani da shirya cikin ikonsa, kuma wanda bai nufa da hakan ba kuma ya batar da shi da ikonsa da nufinsa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, an fi mimma razaqnakum, ku ciyar daga abubuwan da, wato ababen da abin da muka azurta ku da shi. Ku ciyar min qabli an ya'tiya yawmun, ku ciyar tun gabanin, tun kafin wata rana ya zo, wanda wannan ranar la bai'un fihi, wanda babu cinikayya a cikin wannan ranar, ba siye da siyarwa, babu fansa, wala khullatun, babu soyayya ko abokantaka, kowa ta kansa yake yi, wala shafa'a, kuma babu ceto a wannan ranar sai ga wanda Allah ya ba wa izinin ya ceto. Wal kafiruna hum zalimuna. Allah ya ce kuma hakika Kafiran nan humuz zalimuna, tabbas su ne azzalimai, wato masu shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan aya Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ya Rasulullahi, ka faɗa musu, ka faɗa wa muminai, mu ma al'ummar mu ta yanzu gaba ɗaya, al'ummar manzon Allah, a faɗa musu. Allah ya kira, ya kira na musamman, ya ayyuhal ladina amanu. Duk inda ka ji Allah ya wannan kiran, in dai kana ciki ka gode Allah. Aiki ne, in kana son ka samu kanka a ciki, to ga aikin nan a gaba. Idan baka son ka samu kanka a ciki kuma, zaɓi ya rage naka. Amma wannan kira ne na musamman, in dai Allah ya maka irin wannan kiran, to kai na musamman ne, kuna cikin na gaban goshi a cikin wato halittun Allah, a cikin bayan Allah ‘yan adam. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Bai ce ya ayyuhan nasu ba, ya ku mutane ba, ya ayyuhal ladina amanu, in dai kun yi imani da gaske, ya ku waɗanda kuka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, to ku ciyar daga abubuwan da muka azurta ku da shi. Kawai duk abin da Allah ya baka na arziki. Wasu malamai anan suka ce zakka ake magana, yana ƙara tabbatarwa a fitar da zakka. Wasu malamai suka ce a'a, ai ciyarwa gaba ɗaya itlaqi mutlakan ake nufi, a ciyar kawai daga zakkan da sauran. Wasu ka ce ana nufin sadaka ne na mustahabi, na tsawuyi da ake yi ko na wajibi. To Allah dai ala kulli halin ya ce mana in dai mu imani da gaske, to mu ciyar daga abin da Allah ya azurta mu da shi. Ashe in Allah ya baka arziki, ba ya baka bane ka kunkune shi ka aje ba, ko ka sa a banki ka ɓoye kai kaɗai ba. Ka ci, yaran nan masu mutu, ka ci da wato ku ciyar daga abin da Allah subhanahu wataala ya azurta ku da shi. A nuna maka cewa duk abin da Allah ya baka, to ba an baka bane ka ajiye ba, ka ɓoye ba. Allah yana faɗa mana waɗanda suke ɓoye zinari da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillah innal ladina yakhnizuna adh-dhahaba wal fiddata. Ko Allah ya ce kaga waɗanda, ya Rasulullah, kaga waɗannan wanda suke ɓoye zinari da azurfa, karka ce ai ni ban ma taɓa riƙe azurfa ba ko ban taɓa riƙe zinari ba, kuɗi dai ina da sabon kuɗi. Ana nuna maka ne ba wai kawai sai zinari sai azurfa ba, ana nuna maka dukiya ake nufi kawai. Wanda suke ɓoye miliyoyi a account, ko a je a ɓoye har su lalace, ko a sai gidaje kawai ga su nan barkatai, mutane na ta faman haya, ko ba za ka ba da haya kyauta ba, ba da haya da ɗan sauƙi sosai akan ƙasa da farashin sauran mutane. Amma ka ajiye dukiya a banza a wofi shekara da shekaru, ba ka komai da shi, ko filaye ko wani abu ba mai amfanuwa da shi, wallahi za ka shiga cikin irin wancan da Allah yake gaya mana, wanda za a zo a dinga ƙona su, ana tsosana musu wutan nan a goshinsu da bayansu, ana ƙona su da shi. Wannan dukiyan zinarin nan da ka ajiye da azurfa da ka ajiye, sai a narkar da shi, wato a mai da shi wani abin nan, a dinga maka lalas da shi a ranar alkiyama. Allah ya kare mu. Abin da kake da shi ka ciyar, Allah ya baka ne ka ciyar, ajiya ce tsakaninka da Allah ya baka dan ka ciyar. Shi yasa fa idan a gidanku kaga Allah ya hore maka, to ba Allah ya haɗa arzikin mutane ne a hannunka, ba wai kai ba dabaran ka bane fa, ko wayan ka bane, ba wai ka fi sauran iya bane ba fa. Wallahi ba dabaran mu bane. Ko Allah ya baka wani dama, ko ba fa kai wayan ka bane ba. Allah hikimarsa ne haka yake ya ba ma wani ya taimaka ma wasu. Allah baya sakin arziki gaba ɗaya kawai kowa, inda kowa ya zama mai arziki ai duniya za ta lalace. Wa zai wanke wani kaya, wa zai guga, waye zai yi noma? Da kowa zai wadata ne, ba abin da zai faru. Wato ko masu yankan kumba suna da wani irin falala da baka sani ba wallahi. Eh, falalan masu yankan kumba yana cikin hikiman Ubangiji. Mai kwasan kashi, aikin nan nashi yana cikin hikima na Ubangiji, yasa da ya mai da shi da kowa, bari baka ƙaramin misali, da a ce kowa miloniya ne a anguwan nan ko a garin nan ko a ƙasar nan ko a duniya, wa zai kwashe mu wani masai?
Waye to ƙarshen ta kace ai za a yi injin da zai kwashe, wa zai tsaya ya je ya aikin ya wahalar da kanshi ya injiniyar, ya je ma ya karatun da zai yi injiniyarin, ya zo ya haɗa na'urar da za ta kwashe? An shiga uku. To shi yasa duk inda ka ga rayuwa take tafiyar nan ko, to wallahi haka Allah ya tsara abubuwa, kuma hikiman Ubangiji kenan, da an kauce ma wasu abubuwan sai a samu matsala. Akwai wasu ƙananan sana'o'i da yanzu duk an jefar da su, ana ganin girman kai ko ana ganin ba zai iya ba. Dalilin su sai ka ga talauci ya zo. Da za ka ga ba a raina sana'a. Matasa, wallahi akwai sanda muke zuwa muke dako a wani gidan aiki, kila Malam Aminu zai tuna, ba sai na faɗi ina ne ba ko abin nan ba. Wuni muke yi gaba ɗaya tun safe har yamma. Wani irin aiki ne malam mai wahala sosai, amma gaba ɗaya a ranar ₦100 ake baka, ₦100. Kuma amma lokacin ba a rainawa, haka ake zuwa a je a yi, a zo a abin nan a ɗarin nan haka, sai tsire na ₦20 ka kawo wa mahaifiyarka, ka zo a aje ma 60, 20 ka je ka kashe. Yanzu za ka ji abin kamar mafarki, kuma ba wani nisa ba ne, tun da dai da ka gani ka san ni yaro ne. A ma za mu saba ka sa a silence. Don haka ‘yan uwa, kada mu raina abubuwa na sana'a. Duk inda za ka samu halittin ka je ka dangi. Akwai abubuwa da yawa wallahi mun raina ne kawai, shi yasa muke zaune da abin nan. Muna zaune sai babban rabo ya zo. Babban rabo yana zuwa ne ta hanyar ƙaramin rabo. A nan cikin barikin sojoji na je aiki, na yi aiki a wannan wajen na shekara 2 zuwa 3. A matsayin da na je wajen, wannan ina gaya ma ne misali, ba wai dan in gaya ma wani abu a kaina ba, a ina gaya maka ne dan ya zama izina gare ka, kai dan uwana matashi da kake saurare, ko kanina wanda kila zai maka amfani. Na je ne a matsayin cobbler, in baka sani ba, shoe shiner. Ban bar wajen ba sai da na zama cikin malaman masu teaching ɗin sojojin kansu a wajen. Wanda ya sani in yana kallo na har yanzu ya sani, wanda har yanzu dalilin alaƙoƙi da yawa kenan tsakaninmu. Na je a matsayin mai ɗinkin takalmi ne na yaran na su ƴaƴan NMS boys wanda suke karanta, wanda suke karatu a wajen. Kuma lokacin sana'an ma ba iya ta ne ba, kawai dai sai an faɗa ɗin an nemi aiki an rufa kai asiri. Aka ce gashi gashi, kowa na tsoro, su ainihin masu aikin na tsoron zuwa. Na ce a'a, wallahi ni kawai a kawo shi. Na saki karatu na taho, muna wani abin nan gaba ne ya kawo saboda fa'ida shi. Muka je nan da nan, na je na koya, na sa kaina wajen Sagiru, na koya, na koyi ɗinkin, na koyi yadda ake sa abin nan. Wallahi malam, duka aka yi nan da nan aka gama. Muka je, akwai wanda na ƙarfafa muka je, shi yana na har yanzu ya zama babba daga cikin su yanzu, cikin aikin a yanzu. Yanzu kuma albashin su ya girma. Bayan na in na faɗi sunan shi kai za ka san shi, yana nan anguwa. Su wanda nake gyara matakalmi, ana wajen na ga an manna a bango cewa ana karantarwa, na ga sira ne da fiqihu ne, hadisi ne, waye waye da Qur'ani da sauransu, amma da turanci. Kuma tun lokacin alhamdulillah ana dan tabawa. Kawai na je na yi apply, suka zo suka yi min interview, aka komai lafiya lau. Sai aka ce, aka yi ta mamaki, a to ya aka yi kake wannan aiki? Na ce a shi na samu, shi na samu. Washe gari sati mai zuwa kawai sai yara, sai gani na a gaban su ya matsayin malamin su, ana ta kallo ana haka gai, wannan ba Ustaz ba ne, Ustaz ba cobbler ba ne, Ustaz mai gyaran takalmi. Sai da su gwamnati ce za ta ɗauke ku, kuna aikin haski da masu dinki da masu gyaran takalmi, amma kuma albashi ake muku, kayan aiki su za su ba ku da komai da komai. Duk wanda abin shi ya lalace zai kawo kawai a gyara, a jibga masu ga sunan, ka san yawan su. Suka yi ta mamaki. Malam, kaɗan daga cikin wani real life story ne wanda kila ya zama dalilin abin nan ɗin wani ya ƙara mai himma akan ya tashi ya abin da zai iya yi. Kawai malam a haka shikenan aka ce ai ga ma sabon malami nan, suna ta mamaki. Aka ce to amma bari ya gabatar da kanshi. Malam, ina tashi sai na dan musu abin nan kawai, sai na fara da larabci.
Tunda na san cewa sun fi ƙarfi a Turanci. Sai na fara da Larabci, sai aka fara zaro idanu. Na gama gabatar da kaina duka ne jawabai, sai na juya na koma Turanci. Sai kabbara. Suna ta mamaki, wai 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 dama wai kaza kaza. To inda tun farko na ce ba zan je ba, da bai zama dalilin tsanin zuwa ga wancan ba. To wannan shine yake nuna maka kaga tsaya sai na sai babban rabo. A'a, kama aikin da ka samu, wannan aikin zai zama tsani zuwa wancan din. Allah ya datar da mu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga ababen da muka abin da muka azarta ku da shi, min qabli an ya'tiya yawm, tun kafin wani rana ya zo, wato wata ranar da wannan ranar da wadda la bai'un fiha, babu siye da siyarwa a wannan ranar. Ana nuna maka yanzu akwai dama, damar ka ce musamman a wannan Ramadanin. Wallahi da mun san irin neman da ke cikin irin falalar da Allah ya kawo mana a wannan kwanakin na Ramadana. Firi huɗu mu na satin na wannan Juma'a tambaya ce, ita ce muka mai da ita topic aka yi magana a kai. Ita ce wai me ya sanar da kai cewa wannan Ramadanan za ka ga wata Ramadana bayan wannan? A nan akwai wanda zai iya bada wannan amsa? Babu. Ba ka da tabbacin cewa wai daga wannan Ramadanan za ka ƙara ganin wata? To in dai haka ne, me ya kamata ka yi? Kuma kowan mu haka ne, kowa bai da tabbas ba. Mutum nawa ne aka yi Ramadana wancan da su muka yi wannan karatu, yau babu su da dama. Ashe dama ce ta mu tsaya mu ciyar. Allah ya gaya mana, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ciyar daga abin da muka azarta ku da shi. Kuma Allah bai ce maka sai mai kuɗi wani ba, a'a, kawai daga abin da muka azarta ku da shi. Simple, simple. In kunu kake a gidanka, yi ƙoƙari in ludayi ɗaya zaka iya badawa. Kai, mun tashi mun ga kakanninmu, wallahi saboda tsaban son yin sadaka, in aka kawo musu kwanan tuwonsu, ko loma ɗaya ce, sai an ɗiba an nemo almajiri an ce masa gashi. In ba almajiri a kusa a gidan, kai fa kana ɗan gida kana wannan, sai an kira ka an ce ma ga sadaka. Kila ira ko wanda ya ga irin haka, sai an ɗebo, sai an ɗibi loma ɗaya an ce ma dole wai sai an baka, sai an nuna maka, an koya maka bayarwa, kuma an nuna maka muhimmancin bayarwa, kuma sai an bayar, an ciyar. Ba sa ci sai sun bayar. Wallahi in aka kawo musu abinci ba sa ci sai sun bayar da ko loma ɗaya ce, loma ɗaya fa haka sai sun ɗiba, ko su ɗibi mai ɗan girma. To ka bayar iya abin da mimma razaqnakum Allah ya ce. Ashe ba wai dole sai a da an ce ciyarwa abin da muke kawo a hankalin mu, ai ni malami ne, ba da ni ake ba, ba zan ciyar ba. Su Albabello marigayi, Allah ya ji kansa, Allah ya jaddada masa rahama, kowa ya masa shaidan ciyarwa da ayyuka na alkhairi. A sai su Alhaji Musa mai gwal ake magana, ko kuma a'a su dan Halima ko su wane, a'a da mu ake. Kada Maulana Sayyid Malam Nura a ce a ciyar, duk da su malamai ne sun riga sun sani, su ce a ai mu malamai ne, ba mu za ake magana, masu kuɗi ake magana, ko kuma a ni talaka ne, mu ni da nake dako da ni. A'a, in ka yau dako ka samu ₦1,000, yi ƙoƙari a cikin 1,000 nan ko 50 ne ka bada. Shine min mara razaqnakum din. Abin lura kenan. Yaran nan aka baki kuɗin break ₦50, ₦5 ɗin nan, kai in ba za ki bada ₦5 ba, ai ana sayan dan tamatsitsin nan da jazakumullahu khairan, irin dan tamatsitsi da su abubuwan nan da ake siya, dan gyaɗan nan, dan tsamma wani. Haka ake son musulmi ya zama. Hango annabi kullum haka yake sallallahu alaihi wasallam, miƙawa yake sallallahu alaihi wasallam. Annabi ma ya ce mana yadul ulya khairun min yadis sufla, hannunka hannun sama ya fi na ƙasa alkhairi. Hannu mai bayarwa kinaya ce ta mai bayarwa kullum ya fi mai amsa. Haka zama kai kullum tunaninka a baka, ba wai ka bayar ba. Allah ya dace da mu, Allah ya sa mun gane wannan yana da muhimmanci ne. Na tsaya nan ne ina ta nanatawa saboda yanayin da muke ciki yanzu. Kowa ya san ana cikin wani irin hali, alhamdulillah, amma ana cikin wani hali tabbas. To a yi ƙoƙari ta wannan hanyar za a rage abubuwa. An fi kumin ma razaqnakum, Allah ya ce min kuma mai hakan ne An ba mu dama, ƙofa buɗe take, kuma dama ce kayyadajjiya. Ashe akwai ranar da zai zo wanda ko ka so ka bayar baka iya bayarwa, babu, an riga an makara. Sai ne ya ce min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi, kafin wani rana, wata rana ta zo wacce wannan ranar la bai'un fihi. Wata rana ake magana? A kiyama. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah ya ce mu ji tsoron ranar da za a mayar da mu zuwa wajen Ubangiji. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya gaban ubangijin talikai. Yawmat taghabun, yawmud din, yawmal qiyama, yawmal hisab, ga sunayensa da yawa. Ranan sakamako, ranan kamunga. Gashi na Allah yana gaya mana, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Gashi nan, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhab Allah shadid. Kaga mutane an ɗimauce kawai. Allah ya ce ranar da mai ciki, mai goyo za ta yadda goyonta, mai ciki za ta haifi ɗan a wajen ta cillar da shi, yayi nan ta yi, shi ma ya tashi, shi ma fa ba wai kwanciya zai ba, shi jariri ba ne, nan da nan an yayi furfura saboda tashin hankali.
Subhanallah.
Ya tashi shi ma ya danna da gudu, ta yi nan yayi nan. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ranar da mutum ke gudu daga dan uwansa, wa ummihi wa abihi. Ka duba soyayyen uwa da uba ko uwa da ɗa ga 'ya'yansu, a wato uwa da uba ga 'ya'yansu, amma kowa falfalawa yake yana nisantar ɗan uwansa saboda bala'i na wannan ranar. Allah ya kare mu, Allah ya sa mu cikin inuwar al'arshi, hannun daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin cetonsa sallallahu alaihi wasallam, ba dan halayen mu ba. Don haka Allah ya ce ku ciyar kafin wannan ranar ya zo, wanda ranar da babu cinikayya, ba siye da siyarwa, babu wani dama. Wasu malamai suka ce sayar da sayarwa da ake nufi ranar babu fida'i, babu fansa, ba beli. Yanzu an kama mutum, in kana da kuɗi kila ba zai kwana ba, za ka kira kawai mun yi belin ɗinsa. Au, ka ce lokaci ya tafi yau.
Da rabi da yawa.
To, an fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ranar da babu fida'i, ranar kawai abin da kai shi zaka gani, daidai wa daida, abin da kai shi zaka gani. Babu maganan a'a kawai wannan ina da dukiya, ina da kaza, dan Allah ba yan kidnapping ba ne da zaka ba kuɗi su sako ka ba, ba yan sanda ba ne za ka ba kuɗi su sako ka ba, ba wai lalatacciyar gwamnati ba ce wacce ko biliyan nawa ka sata in kana da kuɗi haka haka ne za a shiga a fita ba, ka miƙa ka fito ba, ba wannan batun. Kuma Allah ya ce wala kullatu, kuma babu wato soyayya. Soyayya a nan babu maganan ƙauna, babu badaɗayya, menene badaɗayya ake cewa ko? Babu abokantaka da ake nuna maka. Abin nufi a nan babu taimako kawai tsakaninka da wai wani, wani bai iya taimakon wani. Ba yanda za a yi a wannan ranar. An san masoyinka, abokinka a duniya, inda na gaske ne, duk abin da ya same ka sai da ƙarfin sai kare. Ana gane masoyi na gaskiya ne, aboki na gaskiya ne, sanda ka shiga matsala. Inda yana da sai inda ƙarfin sai kare. Wanda yake da aboki na gaske ya san abin da nake nufi. Kai malam, aboki na gari yayi. Larabawa suka ce rubba akhun laka lam talidhu ummuka. Saboda yawa kake da dan uwa, Allah ke hore maka wani dan uwan da ba mahaifiyarka ta haife shi ba. Zaka ga mutum kawai Allah ya hada jinin ku malam, ya maka abu kai ke ta mamaki. Ba dole sai da dukiya ba, wani abu naka ya tashi ya shiga gaba a yi menene, ko dan uwanka da ciki ya kasa maka. To wannan irin wannan abokantakan babu shi ranar kiyama, saboda kawai kullum mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa na da abin da ya ishe shi ranar tashi ta ishe shi, kowa ta kansa yake yi kawai. In dai aka ce maka irin sanda na san mahaifiyata take mu, a ce za ta gudu ta banni a ranar, a ce ni da kaina zan ganta in gudu, Ai malam an samu matsala, kai ka san wannan rana akwai matsala. Amma me zai cece mu? Sadakokin nan da aka ce mu yi, ciyar wannan da aka ce mu yi da sauransu. Allah ya ce wala shafa'a, kuma babu ceto. Anan malamai suka ce wala shafa'a, babu ceto, amma ba ya kore ceto ne gaba ɗaya ba. Mun san akwai ceton annabawa, akwai hatta mu'minai za su ceto. Akwai ceto na Ubangiji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ceto na Ubangiji da kansa da zai cikin rahamarsa. Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah. Shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha falaysa min ahliha. Allah ya sa mu ciki.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Dan haka Allah ya ce wal kafiruna hum zalimun. Wato wala shafa'atin ɗin nan babu ceto sai ga waɗanda Allah ya yi musu izini su yi ceton. Illa man azina lahu Rahman. Wal kafiruna hum zalimun. Allah ya ce kuma hakika kafire su ne azzalimai. Babu azzalimi kaman kafiri. In kana neman azzalimi na gaske hissan wa ma'anan, to ka nemi kafiri, saboda shine yayi nau'in zalunci mafi girma ta hanyar ɗaukan haƙƙin Allah ya ba wa wani Allah. To shine zaluncin. Kila mu da an ce zalunci, a waye kashe, waye zalunta, kila wani kafirin har rayuwarsa ta kare tun farko har ƙarshe bai taɓa zaluntan wani ba da niyan da kila zalunci. Kila za ka same su, kana iya samu cikin su mai kyakkyawan ɗabi'a, mai menene, ya ɗauki ɗabi'un musulunci ya aiki da shi. Kai kuma kai da kake da suna Naziru, Muhammad Nazir ko Muhammadul Amin ko Muhammad, kai ne kuma ka ɗauki halayen kafircin, shi kuma ya ɗauki halayen musuluncin. Kai to kai mu'amala da a satin nan, kai shekaran zai sai da na ga irin wannan abu. Musulmi wanda yake malam kawai ba sai an kawo abin nan ba, yayi abin da ba shine ba, sai gashi mun je wajen wanda shi wanda in aka tashi wani abu za mu ce ba shine musulmi, sai gashi ne yake gaskiya. Kuma ɗabi'ar asalinta daga addinin ka ne, kai ka ƙyale ka watsar, shi ya ɗiba, kamar yadda turawan yamma suka yi yanzu, suka ɗauki adalci da abubuwa suna yi wanda daga wajen kakanninmu na gaba, malamanmu, jagororinmu suka koya, a cikin addininmu suka koya, suke aiki da shi. Mu kuma sai muka ɗauki nasu muna aiki da shi na barna. Allah ya datar da mu. Don haka Allah ya gaya mana wal kafiruna hum zalimun, hakika kafirai su ne azzalimai. Babban azalimi shine wanda ya ɗauki haƙƙin Allah na bauta. Allah shi kaɗai ya cancanci a bauta masa, haƙƙi ne na Ubangiji, ba wanda ya cancanci wannan, sai ya ɗauka yake ba ma wani, ko ɗan adam ko aljani ko gunki ko shanuwa ko rana ko wata ko ruwa ko ma menene, to yayi zalunci a nan. Allah ya ce tabbas kafirai su ne azzalimai, manyan azzalimai. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga nau'in zalunci kowane iri. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah ya yafe mana tubatuban mu da kurakuran mu. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikhlasi a cikin lamuran mu gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.